Son ki ne sanadi. Babi na 41. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ci gaba da kallon shi ta yi, ba tare da ta ce komai ba. Haushinta ya ƙara turnuƙe shi. A fusace ya ce, "Ba na son iskanci, Lucky. Ki fita ki bani wuri, tun kafin ki kai ni bango. Na yi miki abin da baki taɓa tunani ba." Hmm, ta taɓa baki. Daga bisani ta ce, "Ka ga bawan Allah, ni ba fitina na zo nema ba. Abinci na kawo maka, sauko ka ci." Ya galla mata harara haɗe da cewa, "Na ce miki ina buƙatar abincin naki ne?" Saura ƙiris ta fashe da dariya. Sai kuma ta ɓata fuska. "Ka daina yi min shouting," ta faɗa, haɗe da ɗaukar plate tana mishi serving. "Idan na ƙi fa, za ki dake ni ne? Oh, ya Ansar, wai me yasa ka cika neman fitina? Ni fa alkhairi ne ya kawo ni wurinka." "Ƙarya kike yi, ke dai akwai manufar da kika zo da ita. Kika zo da ita. Awana nawa a garin nan, kallon arziki bai haɗa ni da ke ba. Sai yanzu zaki kwaso wani ƙazantar ki nufo ni da shi? La la la, ya Ansar, abincin ne ƙazanta?" Ta ƙarasa magana tana zaro ido. "Eh, na faɗa, ƙazanta ne, tunda hannunki ya taɓa shi." "Hmm, ka ji da shi fitinanne kawai," ta faɗa ƙasa-ƙasa. Zaunawa ta yi a hannun kujerar da yake kai. Ta ciko spoon ta nufi bakin shi. Ya ɗauke kai, sai wani cika yake yana batsewa. Hannunta ta sa ta juyo da fuskarsa. Tana kallon cikin idon shi tana murmushi. "I am very sorry, sweetheart. I know I hurt you. Amma ba shi zai sa ka hora ni ta hanyar ƙauracewa abinci ko ba za ka yi min magana mai daɗi ba. Ka taimake ni ka ci abinci, ka ji?" Ta nufi bakin shi da spoon. A yangance ya buɗe baki. Yana hiɗiye loma, ya ja tsaki. Bata damu ba, sai ci gaba da bashi ta yi. Da ya hiɗiye loma, sai ya ja tsaki. A haka har ta cika masa cikinsa. Ya ja siririn tsaki. "Ke, bani ruwa, in ba so kike wannan busasshiyar shinkafar taku ta illata ni ba. Sai ɗora wa mutum abinci ake yi ba ruwa. Ko an gaya miki ni doki ne da zan ci abinci ba tare da na sha ruwa ba? Allah ya baka haƙuri. Ruwa ba sa haɗa faɗa." Ta ɓalla murfin lemu, ta tsiyaya a kwaf, ta miƙa masa. Harara ya galla mata. "Me zan yi da wannan? Kai fa ka ce za ka sha ruwa." A yatsune ya ce, "Wannan ne ruwa? Oh, kin ga, ba na so. Wuce ki bani guri, domin ban tsayar da ke ba. Duk wannan shishshige min da kike yi, ba burge ni kike ba. Sai ma wani shegen haushinki nake ji." Murmushi ta yi kamar kalamansa ba su yi mata ciwo ba. Ta sake ɓalla murfin robar ruwan Swan Water, ta zuba a kwaf ta miƙa masa. Ya karɓa a wulaƙance. "Na san na yi maka laifi, ya Ansar. A shirye nake da na juri kowane irin punishment za ka bani." Ta ƙarasa magana cikin muryar kuka. Ta san abin da ya tsana kenan, kukanta. Banza da ita, ya mai da ganinsa wajen TV. Ganin hakan ya sa ta ƙara sautin kukanta. Da sauri ya juyo yana zaro ido sakamakon ganin yadda ta ɓare baki sai ka ce aira. Sosai abin ya bashi dariya. Bai san lokacin da dariya ta suɓuce mishi ba. Yayin da Anal ta ciro ɗankwalin kanta, ta shiga dukansa da shi, tana faɗar, "Mugu kawai. Dama burinka ka sa ni kuka. Kuma ka sani ka sa ni, sai ranka ya yi fari ko?" Dariya yake sosai. Ya danƙe hannayenta yana kallon ƙwayar idonta. Rintsa idanunta ta yi. Ta ce, "Ni ba zan kalle ka ba, tunda baka da tausayi." Jawo ta yayi ƙirjin shi ya matse ta gam. Yana shafar gashin kanta yana cewa, "Allah ya huci ran uwar gidan Ansar, annurin zuciyarsa, cikon farin cikinsa. Lucky, ina son ki, irin son da uwa take ma 'yarta. Soyayyarki a jinina aka halicce ta."
Amma wannan shegen kan naki ya ƙi ya gane hakan. Ya ƙarasa magana yana dungure mata kai. Ƙara lafewa ta yi a ƙirjin shi. Lallai wannan ya Ansar, ka cika son kanka da yawa. Kar ka manta soyayyar da nake maka yasa nake jure wulaƙancinka. Oh, haka ma zaki ce? Haka ne mana. Shikenan. Tashi min daga ƙirji. Bacci nake ji. Kin zo kin dame ni da surutunki. Na ƙi tashi. Ni da ƙirjin mijina za murmushi yayi mai kama da mugunta. Ya nufi bedroom da ita. Zaro ido ta yi tana kallon kan gadon. Sakamakon ganin Aira lulluɓe cikin blanket tana sharar bacci. Ta maida ganinta akan fuskarsa. Ta ce, "Me Aira take yi a nan?" Sai da ya dire ta ƙasa kafin ya ce, "Wannan wani irin tambaya ne? Ni da ‘yata har sai kin tambaya?" Ansar kenan. Haƙuri za ka yi, kada ka yi confusing Aira. Saboda ta riga ta ɗauka Ya Auwal da Anty Hindu su ne iyayenta. A halin yanzu ƙwaƙwalwata ba za ta ɗauki ruɗani da kake ƙoƙarin shigowa da shi rayuwarta ba. Na san kana buƙatar ‘yarka a kusa da kai. Amma ka sani ba abu mai sauƙi ba ne raba Aira da Ya Auwal. Ka yi haƙuri ka danne zuciyarka. Har zuwa lokacin da za ta yi wayo da kanta za ta gane mu ne ainihin iyayenta. Ka ji, my love? Ta ƙarasa magana tana mai shafa sajen fuskarsa. Hmm, ya ja gwauron numfashi. Na fahimce ki, Lucky. But I really want you, my daughter, with me. Oh, Ya Ansar, kada ka zama selfish mana. Hannun shi ta ɗaura a kan cikinta. Nan da wasu 'yan watanni za ka sake samun wani bebin. Don haka kar ka damu. A hankali ya lumshe idanun shi yana shafar cikinta. Daga ƙarshe ya yi hugging nata. Tsawon lokaci suka ɗauka suna jin ɗumin juna. Can ƙasan maƙoshi ya furta, "I miss you, Lucky. I really miss you." Ƙara shigewa ƙirjin shi ta yi, haɗe da furta, "I miss you too, honey." Ya zame ta daga ƙirjin shi. Ya zauna gefen gado. Yana mata kallo mai cike da tsantsar so da ƙauna. Murmushi ta yi haɗe da ɗaga gira ɗaya. A wannan kallon fa. Shi ma murmusawa yayi ya ce, "Kin ƙara kyau, my Lucky. Komai naki ya canza. Kamar ba Lucky ɗina da na rayu da ita a shekarun baya ba." Dariya ta yi marar sauti. Jikin ne kawai ya canza, amma zuciyata tana nan yadda ka santa. Hannu ya miƙa mata yana haska ta da ƙayataccen murmushi mai kashe jiki. Girgiza kai ta yi. "It's time to bed. Go to sleep and sweet dreams of me. I can't sleep without you by my side. Please, Lucky, stay with me." Zaro ido ta yi tana dariya. "Are you crazy?" "Yes, I am." Ya faɗa yana wani kashe ido ɗaya. "Kar ka manta, nan ba hotel ba ne. Gidan in-law ka ne. Idan ka yi wasa, za ka yi abin kunya. Make kafaɗa ya yi yana taɓe baki. Irin I don't care ɗin nan. Ke, ni fa ba abin da zan nema a wurinki. Kawai ina son na ji saukar numfashinki a kusa da ni. Ba yadda ta iya, dole a nan ta kwana. Tun asubar fari ta sulale ɗakinta. Ta iske Basma a kan gadonta tana sharar bacci. Bathroom ta nufa domin ta yi alwala. Misalin ƙarfe 10:20 na safe, gaba ɗayansu suna zaune a babban falon gidan. Aira na jikin controller ta lafe. Sakamakon yau bata je school ba. Anal ta dinga fitowa da trolleys ɗinta. Basma ke taya ta. Nasiha sosai iyayenta suka sake yi mata, kamar wata sabuwar amarya. Ba yadda controller bai yi ba da Auwal ya ba su Aira ko kwana 2 ta yi musu.
Amma Auwal ya ƙi amincewa da tayin nasa. Ya dai yi musu alƙawari da zarar an yi hutu zai kai ta. Ƙarfe 11 na safe daidai suka ɗauki hanyar Kano. Anal har da kukanta. Dariya Ansar ya aza mata. Ai kuwa ba shiri ta hiɗiye kukan nata tana hararar shi. Ko da suka isa Kano ta yi bacci sharkaf, sai da Basma ta tashe ta. Da dare har ta kwanta ɗakin Basma, Hajja Fati ta shigo ta kora ta ɗakin Ansar. Cike da jin kunya ta nufi ɗakin nasa. A falo ta ci karo da shi zaune yana kallon movie. A kasalance ta zauna kusa da shi. Hannunta ya matse cikin nashi. Yawan hamman da take yi akai-akai ya sa ya kashe kayan kallon, suka nufi kan gado. Daren ranar sun raya shi cike da so da ƙauna. Washegari suka tattara zuwa tamfatsetsen sabon gidansu da Controller ya share shekaru yana gina wa Ansar. Saɓanin da suka samu ne ya karɓe kayansa. Yanzu kuma sun daidaita, ya dawo masa da abinsa. Sabuwar rayuwa suka gina a sabon gidansu. Bayan kwana 4, Anal na kicin tana haɗa wa Ansar fruit salad. Da yake yau weekend ne, yana gida. Muryar Zuhura ta ji a falo tana gaida shi. Gaban Anal ya faɗi, da sauri ta nufo falon. Zuhura na ganin ta ta fara murmushin yaƙe. Haɗa fuska Anal ta yi, ta juya tana kallon Ansar, wanda hankalin shi na ga laptop ɗin da ke girke a gabansa. Ajiyar zuciya ta yi kafin ta ce, "Yau Yaya Zuhura ce a gidan namu? Sannu da zuwa, zauna mana." Zaunawa Zuhura ta yi ta sadda kai ƙasa. Ta ce, "Ni ce Anal, ya gida?" "Lafiya ƙalau, ya su Hajiya da Naziya?" "Lafiya ƙalau suke." Shiru ya biyo baya. Hakan ya sa Anal ta koma kicin ta ɗauko mata juice haɗe da ruwan roba mai sanyi. Bayan Zuhura ta ɗan kurɓa juice ɗin, ta yi ƙasa da murya ta ce, "Anal, dama zuwa na yi na roƙe ki gafara akan irin abubuwan ɓatancin da na dinga yi miki. Ki yafe min Anal. Idan baki yafe min ba Anal, ban san ya zan yi da haƙƙi ɗanki ko ‘yarki da na zama silar hana su zuwa duniya ba. Na yi da na sani dukanki da na yi, har na zubar miki da ciki." Zumbur Ansar ya miƙe, yana yi ma Zuhura da Anal kallon mamaki. "Me kike so ki ce Zuhura? Ke ce kika zubar ma Anal ciki a shekarun baya?" "Ni ce ya Ansar. Ka ɗauki kowane irin mataki a kaina, domin na cancanci fiye da hakan." Ta ƙarasa magana tana mai rushewa da kuka. Fisgota Ansar ya yi yana huci. Ya dalla mata mari. Da sauri Anal ta tashi, jikinta na rawa ta riƙe Ansar. "Meye haka ya Ansar? Abin da ya wuce tsawon shekaru shine zaka dake ta a kansa?" Ansar bai fasa fallawa Zuhura mari ba. Cikin tsawa Anal ta ce, "Ka sake ta na ce." A maimakon ya sake ta, sai ya ture ta da ƙarfi, ta faɗi kan kujera. Cikin tsananin ɓacin rai ya nuna ta da yatsa ya ce, "Ki gode wa Allah, ki gode wa Lucky da ta ɓoye min gaskiyar lamarin nan a wancan lokacin. Wallahi da idan duk Afirka gatanki ne, sai na yi shari'a da ke. Kuma ki gaggauta yanzun nan ki fitar min daga gida." Calm down ya Ansar. Baiwar Allah nan ta yi nadama abin da ta aikata. Ta gane kuskure ta aikata. Ka yafe mata. Domin ni tun faruwar al'amarin ban riƙe ta da shi ba. Sosai Zuhura take kuka, ta zube a gaban shi, tana roƙon shi ya yafe mata. Da ƙyar ya furta, "Dalla tashi. In kina kuka sai ka ce mumina. Alhalin ke ɗin tantiriya ce ta ƙarshe." Miƙewa Zuhura ta yi tana share hawaye. Ta ce, "A da kenan ya Ansar. Kai kanka shaida ne, a yanzu na shiryu. Yanzu haka tare nake da mijin da zan aura. Shi ne ya kawo ni. Yana compound yana jiran na masa iso ya shigo ya gaida ka." Da sauri Anal ta ce, "Ki je ki shigo da shi mana, shi da gidan yayansa har sai an masa iso." Zuhura ta kalli Ansar ta ce, "Ya Ansar, in shigo da shi?" Harara ya galla mata. "Ba mai gidan ta ce ki shigo da shi ba, shine tsabar munafunci zaki tambaye ni?" Zuhura ta miƙe jiki a saɓule ta fice. Anal ta kalli Ansar ta ce, "Na san zaka ji zafina sosai a dalilin na ɓoye maka aika-aikan da Zuhura ta aikata a kaina. Na yi hakan ne domin kada na zama sanadin rusa ragowar zumuncin da ke tsakaninku. Amma ka yi haƙuri." Har ya buɗe baki zai yi magana, sallamar baƙon Zuhura ta katse shi. Daga shi har Anal miƙewa suka yi zumbur, suna yi wa baƙon kallo mai cike da ɗimbin mamaki. Ansar ya nuna shi da yatsa, bakinsa na rawa ya furta, "Ade Bobo?" Sai kuma ya kasa cewa komai. Bobo ne ya yi ƙarfin halin ƙarasowa cikin falon, ya zube gwiwoyi bibbiyu. Kafin ya yi magana, Ansar ya riga shi ta hanyar cewa, "Bobo, meye haɗinka da ƙanwata? Ita ma yaudarar ta za ka yi kamar yadda ka yaudare ni?" "Kada ki yarda da shi Zuhura. Na tabbata ya ɓoye miki ainihin sana'arsa kamar yadda ya yi min. Tarayyarki da shi tana da matuƙar haɗarin gaske, domin sana'arsa siyar da cocaine da miyagun ƙwayoyi. Ki nisanta kanki daga gare shi, domin mutum ne mai hatsarin gaske." Zuhura ta ce, "Ka yi haƙuri ya Ansar, ka zauna mu yi magana a nutse. Lokacin da na haɗu da Bobo, kafin ya gabatar min da soyayyar shi, sai da ya zayyane min ko shi waye. Ba abin da ya ɓoye min na daga rayuwar shi." A fusace Ansar ya ce, "To, don ubanki, tunda kin sani, meye haɗin ki da shi?" "Uhum, uhum, ya Ansar, don Allah ka zauna mu yi magana." A nutse Zuhura ta faɗa cikin marairaice murya, "Na ƙi na zauna. Ana murna kin fara hankali, shine zaki kwaso ɗan iska ki ce shi zaki aura? Wannan da kike gani tsohon ɗan iska ne. Ya fi ki iskanci nesa ba kusa ba. Tun wuri ki kama kanki da shi." Kafin Zuhura ta yi magana, Bobo ya riga ta cikin muryar da ke nuna ya yi nadama. Ya ce, "Ka dubi girman Allah Galadima, ka bani dama na furta albarkacin bakina." Harara Ansar ya zabga masa, haɗe da cewa, "Kana buɗe bakinka kafin ka furta albarkacin bakin naka, idan na kai maka naushi sai ka hiɗiye haƙora. Tsohon ɗan duniya da bai san darajar amintaka ba." "Ya isa ya Ansar," cewa Anal, tana ƙoƙarin riƙo hannun shi. Ta ci gaba da cewa, "Ka yi haƙuri, ka zauna ka saurare shi. Idan ka ji a zancensa babu na kaiwa gida, ni da kaina zan saka wa ƙofa key ka narke shi son ranka. Ba wanda zai tuhume ka, domin gidanka ya zo." Zaunawa Ansar ya yi yana hararar Bobo. Anal ta kalli Bobo da ke tsaye kamar bishiyar kwakwa. Ta ce, "Have a seat." Jikinsa a sanyaye ya zauna kujera da ke facing Ansar ya ce, "Da fari zan fara baka haƙuri Galadima, kai da matarka. Tabbas na cutar da ku. Ku yi haƙuri ku yafe min. Wallahi sharrin shaiɗan ne. Tun daga lokacin da na samu labarin Controller ya yi belinka, tsoro ya kama ni kada ka tona min asiri. Nan take na haɗa kayana na gudu Dubai. Alhakinka ya hana ni kwanciyar hankali. Wasa har na kasa bacci. Tun daga lokacin na fara nadama, musamman a duk lokacin da na tuna rayuwarmu a boarding school. Dalilinka ya sa na daina safarar drugs da cocaine. Duk wani shashanci da ka san ina yi a da, a yanzu na daina. Yau kwanaki 5 kenan da saukana Najeriya. Kuma na zo ne don na nemi yafiyarka. A nan Allah ya haɗa ni da Zuhura. Na ji ina son ta. Ban ɓoye mata irin ta'adin da na dinga yi a baya ba, kuma ban san cewa kuna da alaƙa ta jini da ita ba.
Sai yau, domin haɗuwarmu ta kwana 3 ce kacal. Shiru Ansar yayi. To masu sauraro.